أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، ‘yan uwa da suke sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu da nake magana, yau muna 21 ne ga watan Jumada Saniya, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 20 da wato uku ga watan biyu shekara 2021. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, wannan makaranta ta yi wa kanta ƙa'ida wajen dukkan wani abu da zai taso da take ganin akwai maslaha wajen tattauna shi, wanda yake da addini, alaƙa da addini kai tsaye, takan yi magana, ko abin da yake da alaƙa da masalihu na rayuwar al'umma, wannan makaranta takan yi wato ƙoƙarin faɗar abin da yake daidai, la'akari da akwai tarin tiri da kuma ɗimbin al'umma wanda suke da alaƙa da ita makaranta ɗin. Kullum suna jira ne idan matsala ta taso su ji ita makarantar mai za ta ci. Da haka na san cewa kowa ya san hadithul yau, firar da ake ta tattaunawa a yanzu ita ce bata wuce firar Abdul-Jabbar ba, ɗan gidan marigayi Malam Nasiru Kabara. Allah ka ji kan mahaifin ɗan, kuma Allah ya shirye shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya sani, shekara kamar 8 da suka wuce haka, wanda tun a wancan lokacin muke ma al'umma bayani ta wannan mutumin a hankali da shi, ya shiga rigar sufanci ne, amma iya abin da muka karanta na ilimi mun san cewa akwai abin da ba aƙidar sufayi ba ce, aƙida ce ta Shi'a ake sigo musu da ita da rigar sufanci, wanda na ce a wancan lokacin yana cikin waɗanda ake ce musu 'yan Shi'a ɓoyayyu, amma a tsakiyar musulmi suna rayuwa. A wannan lokaci na yi lakca mai taken "Kura da fatar akuya, ɗan Shi'a da rigar sufanci". Na zo kuma lokacin da al'amura suka kai suka kawo, na yi raddi akan matsalan Alfi'atul Bagiya, wanda yana daga cikin matsaloli da kowa ya sani a baya yake yawan tattauna su. A lokacin da na yi karatu akan matsalan Alfi'atul Bagiya, yana da waɗanda ya tanada wanda yake ganin suka ce masa duk wani malami ko ɗalibin karatu da ita tattauna wannan matsalar za su ba shi amsa. Da aka kasa, shi da kanshi ya dawo ya tattauna wannan matsalar don ya ba da amsa. Na yi karatun awa 1 da minti 40 da wani abu, ya ɗauki kusan awa 5 yana so siya warware karatun da na yi. Kuma in maka ta bakin arni ya ce karyanka ta sha karya, bai iya warware karatun ba. Duk wanda ya bibiyi karatun ya san abin da ya ainihin wato faru a wannan lokaci. To, a mutumin nan zai ci gaba da barazana da kuri cewa idan an isa a zo a zauna da shi. A wancan lokacin ya sha faɗa cewa in dai a nan ƙasan ne da ake magana da kaɗa mace da kuka, ba a haifi ɗan da zai iya zama da shi ba. To Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa, a wannan lokacin sai gashi an je an zauna da shi. Wanda ya je ya zauna da shi Malam Alƙasim ne. Kuma alhamdulillahi, lokacin da aka je aka yi wannan zaman da shi, ran da za a yi wannan zaman, washe gari da daddare Malam Alƙasim ya bugo min waya, ya ce man za a je a zauna da mutumin nan. Ni na ɗauki mutane guda biyu masu kyamara, na tafi da su Kano. Karatun da mutane suke gani akan YouTube, tattaunawar da aka yi da shi lokacin, akwai Malam Abubakar Sautin Rijalus Sunna.
Da kuma Malam Muktar da nake tare da shi, ni na ɗauki mutum biyu masu kyamara. Wannan wanda Sautin Rijali Sunna ya ɗauka ne mutane suke gani wanda aka saka. Ni na jagoranci kyamarorin. Shi yasa wancan lokacin zaka ji yana cewa irin kifigun da ake ma wannan ɗan kun ɗauka na wasa ne, kyamarorin ma tafiyayyu ne, daga Kaduna aka taho da su. To ni ne na tafi da kyamarorin daga Kaduna. To tun daga wannan lokacin a bai sake yadda ya zauna da kowa ba, zai dai shiga cikin wannan kogo ya ci gaba da ihu. Shi yasa ko da Malam Masa'udu da ya yi karatu a shafin Sarki Zaki, na ce a Ashabul Kahfi in akwai ɗan da ya cancanci yabo babu kamar Malam Masa'udu. Dan fitowar da yake lokacin a tattauna da shi da jara'a da yake da ita da ƙarfin hali, shi shugaban kogon bai da wannan ƙarfin halin. Wannan shine abin da ya faru. Bari mu ji cikin irin barazanar da ike yi kwanan nan ma ba da daɗewa ba, ya faɗa ya ce ko da Ibnu Taimiyya zai iya zama. Bari mu ji, za ku ji mu a nan.
Ba ta bai fahimce su ba ake tauna. Wallahi fahimci ne nake tauna. Wannan su waɗancan tayi suna iya gane me nake fahimta. Duk matsalar da na ɗauko, ko Bin Baz kai, ko Bin Abdullah kai, ko Ibn Taymiyya.
Kun ji, duk matsalar da ya ɗauko, ko Bin Baz ko Ibnu Abdulwahab kai ko Ibnu Taimiyya. Amma ku duba za ku ga tattauna da muka je aka yi da Malam Alƙasim, mutumin da yake faɗar wannan maganar fa shine wanda aka bujuro masa da matsaloli na ilimi a littafin da ya rubuta, sai ya ce wai sai dai a faɗi matsalolin a sake bashi lokaci a dawo ya ba da amsa a kanta. Da Allah duk wanda yake ɗalibi ne na jami'a ya yi karatu, a ƙa'ida ta ilimin ‘yan uwa, don Allah kana rubuta project kana ɗalibi, a zoron da za a yi defending ɗin project ɗin, ka ce wa malaman wai sai dai su faɗa maka abin da za su yi kai musu tambaya, su faɗi abin da za su yi maka tambaya a kan shi ka rubuta, sannan su sake ba da wani lokaci a zo a zauna da kai. Don Allah ana ma ilimi haka? To ku je ku kalli tattaunawan, tana nan akan shafinmu wacce aka je aka yi da shi. Amma yana cika baki yana ta ihu kullum a zo a tattauna da shi. Bari mu ci gaba da jin shi mu ji me yake faɗa.
Dukkan su ba wanda zai iya zama da ni in ka isa malami.
Kun ji, ko Ibnu Taimiyya ko Ibnu Baz ko Muhammad bin Abdulwahab, ya ba wanda zai iya zama da shi. Dan Allah wanda ya san wane ne Ibnu Taimiyya a gidan karatu, ya san wane ne Ibnu Hajar al-Asqalani a gidan karatu, idan ba mahaukaci ba, wa zai ce wai Ibnu Hajar al-Asqalani da yana da rai su ya yanki tikiti ya ji ya zauna da Ibnu Hajar, ya rantse da Allah ba zai iya kwatar kansa ba? Dan Allah. Amma fa gashi fa ya fito ai program da shi a safin Sarki Zaki kawai a kasa. Dan me? Yana jin tsoron tambaya. Kuma muna faɗa masa, muna faɗa wa ɗalibansa cewa Abdul ko tahaddi na ilimi wajen ya faɗa a faɗa bai saba ba. To wanda bai saba da wannan ba, wai shi yake cika wannan bakin yana cewa
Ba wai hawa mimbari za ka yi kana wani lumshin ido ba. Zo mu zauna, faɗi sahabin da na zaga, gwada ilimin da kake gadara. Kai ga malamin gari yana magana, mu kuma nuna mutane kai jahilin gari ne. Ɗaliban ka sai sun ɓuya a hanya ba kai ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk mas'alar da na taura, wanda duk ya tare ni na bata kansa, an yi jana'izar sa ranar.
Duk matsalar da ya tauna, wanda duk ya tare shi, an yi jana'izar sa mutu. Sai ku je ku kalli tattaunawa sa da Malam Alƙasim ku gani me ya faru. Da ku gane daga nan wannan mutumin makaryaci ne, abin da yake faɗa ko gaskiya yake.
Shi wancan bana ta shi, wannan shawarakin na Kabara ba ta shi nake. Nukulolin da ke tauna bai fahimce su ba, bai san me ake tauna ba.
Yayansa wanda babansa ya bari akan kujerarsa a matsayin khalifa shine Shawarakin Kabara, shi yasa ya ce shi ba ta shi yake ba. Akwai ɗaya daga cikin 'Ya'yan Malam Nasir Kabara, ni ban ma san da shi ma ana ce masa Alƙali Mustapha. Kowa ya ji bayanan da ya kwanan nan akan abin da yake faruwa na zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi sun fi ƙarfin ya fahimci me nake tauna. Wannan su waɗancan tayo suna iya gane me nake fahimta nake faɗa, amma shi na da yaƙinin baya iya fahimtar haƙiƙan me nake tauna kai. Wala yunabbiuka mislu khabir. Ni na yi yaƙinin nukudodin da ke tauna baya iya gane su, ginkirin yake ji ba gane me nake faɗa. Bayan ka idan la yalbisuna khilafaka illa qalila.
To jama'a, wanda yake ta alfaharin ilimin nan, yake ta kaza, yake ta kaza, shine kuma a nan wajen a wannan kwanan nan za ku ji daga cikin kurakuran da aka ciro na matsalar karatun ƙur'aninsa, wanda yake suna da yawa ƙwarin gasken gaske. Bari ku ji kaɗan daga cikinsu, ba da yawa ba. Bari ku ji.
Ba kalma abin da ya zama kuskure in zalunci wanda bai je bai gani ba, ba da haƙƙi ba. Fa tusbihu alama fa'altum fi amrin nadimi.
Gaskiya.
Matan mu kenan da haka na fito in yaba.
Wata kai to yanzu kai da Allah ina ka samu wannan ayar Qur'ani, amma fa gaskiya wanda
Ka gani, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ita ce fa yake so ya ja fa, da ya ja ya ga ba za ta jawo kawai sai ya hada da kukkune kawai ya wuce. Amma bari mu sake dawo da shi farko mutane su ji me yake faɗa. Bari ku ji yadda ya ja ayan.
Ba kalma abin da ya zama kuskure in zalunci wanda bai je bai gani ba, ba da haƙƙi ba. Fa tusbihu alama fa'altum fi amrin nadimi.
Gaskiya.
Matan mu kenan da haka na fito in yaba.
To jama'a, kun ji aya ta farko kenan cikin ayoyin da yadda yake jan Ƙur'ani. To muna mamakin mutumin da bai iya karatun Ƙur'ani ba, wanda shine mabda'i na farko, sai ka rasa sanin to wace irin malanta mutum zai. Bari mu ji wannan mu ji.
Qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa anfus wa abna'ana wa nisa'ana wa
To kaga qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Aya ce ita ma haka ya hada da kunkune kawai ya wuce. In ka ce min na kuskure, zan ce maka eh ina yi, amma duk wanda ke bibiyar karatuttuka na ya san ba haka nake jan ayoyin Qur'ani ba. Kuma ko tafsirin da muka yi ɗazu a ƙasa da awa ɗaya, wanda ya bibiyi tafsirin ya san zaka ga a ƙasa da awa ɗaya zan iya ja maka ayoyin Qur'ani wajen 100 wajen istishhadi da su. Duk wanda ke bibiyar karatunmu na san haka. Dan an samu ɗaya, biyu, uku, shi kuma wani lokaci ga shi ya ma rubuta a gaban shi, amma haka yake jan ayan ba dai. Bari mu ji.
Qul ta'alu nadu abna'ana.
To wannan ma bari mu ji wannan, mu ji me yake cewa.
Ya rage wa mutane su zaɓa wa kansu. Inna hadainahu najdain.
Inna hadainahu najdain. Wallahi daga izu biyu ma na amma zuwa ƙasa za ka samu jidali ne. Mun da mu ko 'yan islamiyyar mu ba za ka same su da wannan turka-turka ba. Bari mu ji wannan mu ji.
Farko da za mu fara gabatar muku daga cikin irin
To wannan jama'a kaɗan ne daga cikin cika bakin mutumin nan da alfahari da nuna isa a gidan ilimi. Kun ga wannan littafin da kuke gani? Gashi Jamalul Banna wanda ya rubuta Tajridul Bukhari wa Muslim min al ahadith allati la tulzim. Na rantsi da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama ba tare da ginshiki ba. Wallahi ko ka ce kaso 100 ko 95 mafi yawancin hadisan da Abdul Jabbar yake ɗebowa, wallahi cikin wannan littafin yake ɗebo su. Kakka ɗauka ko wani dogon karatu yake da bincike. Shi yasa zan zo kan maganar da ya faɗa yanzu, yake cewa wai yana wa malami albishir da baƙin ciki da waye baƙin albishir, wai saboda zai samu lokaci zai yi rubutu. Ba abin da zai rubuta, ƙaryar banza kawai zai rubuta ta hanyar Ko copyright kawai zai ji abinda waɗannan zindiƙan mulhidan suka rubuta kafin shi. Dan bai yiwa ka ce akwai wata baiwa ta ilimi da Allah zai wa Abdul Jabbar yanzu a duniya wanda bai taɓa wani ɗan adam irin ta ba. Babu. Ƙarya yake, duk abin da zai faɗa sai dai ya faɗa abin da wasu suka faɗa. To, an riga shi, an riga shi kafin shi. Akwai abubuwa da nake so in tafi kansu in yi magana a kansu. Shine a yanzu cikin abubuwan da nake so in tafi in yi magana a kansu, bari mu gani. Kowa ya san cewa da turka-turka ta kai turka-turka, gwamnatin jihar Kano ta ɗauki matakin da ta ɗauka a yanzu wajen kuma muna ba shi mai girma Ganduje fatan alheri da addu'a. Mu babu ruwanmu. A yanzu ne da aka taɓa mutuncin Annabi aka kawo inda ya kamata ya ɗauki mataki, ya zamanto khadimul Islam da gasken, ya zamanto ya cancanci wannan sunan na khadimul Islam. Da haka yanzu bari mu ji bayanan shi mai girma gwamna.
Akwai shaƙiyanci da yake shiga a duniya yanzu da kuma ƙasashen musulmi, domin sai ka rasa ta inda wuta aka kunno ta, kai ta lalube, kai ta lalube. Kuma an ce sai da ɗan gari akan ci gari. Saboda haka inda kake zaton wutar, akwai shaƙiyanci da yake shiga. Akwai shaƙiyanci da yake shiga a duniya yanzu da kuma ƙasashen musulmi, domin sai ka rasa ta inda wuta aka kunno ta, kai ta lalube, kai ta lalube. Kuma an ce sai da ɗan gari akan ci gari. Saboda haka inda kake zaton wutar a maƙera, sai ka ganta a masaƙa. Wannan sai an tashi da addu'a sosai da sosai. Babu shakka gwamnati za ta sa ƙarfinta. Amma tana buƙatar goyon bayan al'umma, musamman matasan nan da suke sakin hanya su shiga irin wannan al'amari. Maiduguri, Bulunkutu, irin wannan ne ya faru. Ga Maitatsine, har yanzu ana fama, duk kuma kan sigar musulunci. An gurɓanta musulunci, an mai da shi shi ne musulunci. To wannan yaƙi yaƙi namu ne mu duka gabaki ɗaya. Kuma idan kuna hudubobinku, wato ba gwamnati ce kawai ya kamata a yi wa huɗuba, shi ma talaka a yi masa huɗuba. Domin kullum sai a ga mai mulki kamar kullum shi ne macuci, mai mulki shi kullum shi ne, amma ba a duban shi ma mai biye, shi ma mai bi, shi ma a duba hankalinsa, shi ma a duba imaninsa. To wannan al'amari, kamar yadda kuka faɗa, yanzu aka fara, domin shaƙiyancin nan kun ga ƙaruwa yake yi, yana ƙara yawa. To ba yawan ne ba abin damuwa, ƙara zurfinsa shi ne ma abin damuwa. Domin wanda suka yi shaƙiyanci na da ai bai zurfin wannan ba. Saboda haka gwamnati tare da shawarwarinku Ita kanta gwamnati babu shakka ta fara ɗaukan matakai, ta fara fa nace. Ta fara ɗaukan matakai domin tana buƙatar hujja. Tun da farko duk mun ji abin da ake faɗa. Da malamai suka zo duk mun ji abin da suka faɗa. Amma muka ce ina hujja? Sai da aka kawo hujja. Don da ba shakka ana ta faɗa, ana ta faɗa, amma ina hujja? Ko kotu ka je, babban abin da za a same ka shine hujja. Ina shaida, ina kaza, ina kaza. To, kun san wannan hujja muhimmin abu ne. Saboda haka kuma wani lokaci sha'anin al'umma yana da wahala. Inda kamar tun da farko mun yi tsalle, mun ɗau wani mataki tun da farko-farko, kada ku yi mamaki daga cikinku za a samu waɗansu wanda za su soke mu. Daga cikinku za a samu waɗansu ce kai wannan gwamnati bata kyauta ba, domin ba su ga zurfin al'amarin ba. To saboda haka muna gode maku, kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma muna roƙonku gobe Juma'a in Allah ya kai mu, lallai huɗubarku ta zamana akan wannan al'amari da kuma nuna izgilanci da aka yi wa addinin Musulunci, da kuma kiran al'umma kada su goyi bayan wannan abu, kada su ji tausayin wannan abu. Domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bashi ya ƙarfi ba. Amma rashin barin sai ƙarfi banda gwamnati, akwai al'umma. Tunda mutum zai fito ya yi shaƙiyanci a yi masa tafi, ita gwamnati sai ta nemo polis. To kafin ta nemo polis ɗin nan ya je an tai masa tafi. Saboda haka sauran al'umma sai su ce, a wanda ake wa tafi ai yayi abin kirki. Shi ko polis da ya zo, ya wanda ake wa tafi kuma ka zo za ka matsa mashi. Tunanin faɗan adam fa kenan fa. Amma idan mutum ya fito da shaƙiyanci ka ce a'a, tur, tun daga lungu, tun daga lungu ba mu yadda ba, ƙarya kake yi. Amma an ban mutum ya haɗa matasa, ya haɗa matasa, ya haɗa matasa, sannan kuma kawai shi kenan an bar shi ya bunƙasa, bijimi ya girma. Sannan a taho wajen gwamnati. Gwamnatin ta kai sai dai harbi. To mutane nawa ne za su rasa ransu akan wataƙila da tun da farko an ce sam sam ba mu yadda ba. Ana zagin annabi a wannan guri, wallahi ba wanda ya sai sake zuwa wannan guri zagi annabi. Ba wanda za mu sake yadda ya zo unguwanmu ya zagi annabi, ba za mu yadda da wannan ba. Sannan sai gwamnati ta zo ta ce da ku kun yi laifi? Ai ba haka ake yi ba. Saboda haka kuma ana buƙatar taimakonku. Imanin nan fa ɗaya ne. Abin da muke karewa ɗin nan ɗaya ne. Saboda haka Masu addu'a su yi addu'a. Matasa majiya ƙarfi su ma suna da imani. Amma kawai abin mutum ya bunƙasa, ya tara mutane, ya yi shiga sosai, ya shige annabi, ya ta sama Allah. Domin haka ne sabbai ba a maganarsu. Ya zo ya gama da annabi, ga irin shigarsa, saura kada a ce Allah ne. Idan kowa ya haka fa, inda fa za ta kai kenan. In kowa ya haka, wanda suke kallon bidiyo in sun ga shigarsa, wannan hanya aka kama.
Can alheri. To da wannan ne.
To jama'a, wannan shine bayanin da shi mai girma gwamna Ganduje akan wannan matsala ɗin. Abin da nake so in tafi a kansa na gaba shine bayanan da ita BBC ta je ta fira da shi da wasu sauran bayanai. Bari mu ji wannan bayanan.
Na ɗaya dai, majalisar zartarwa ta jihar Kano ta samu rahotanni daga wurare daban-daban, har akwai rahotanni da
Wannan muryar kwamishinan yaɗa labarai ne na jihar Kano, wanda ina so sai mun saka muryarsa, sannan daga baya sai mu ji muryar shi Abdul Jabbar ɗin.
Daga wajen manyan malamai daban-daban da hukumomin tsaro. Saboda haka hukumomin tsaro suka sa kwamiti na musamman da zai bincika irin wa'annan abubuwan da irin wannan kalamai da shi Abdul Jabbar yake yi. Muka tattauna kuma muka ga cewa idan aka bari aka ci gaba da gudanar da irin wa'annan kalamai, za su iya kawo tarzoma da tashin hankali na addini a jihar Kano. Saboda haka majalisar zartarwa ta jihar Kano ta yanke shawara cewa na daidai inda yake wa'azi da masallacin da yake filin Mushe, gwamnati ta ba da umarni cewa hukumomin tsaro su je su rufe da gaggawa. Sannan ba za a bar shi ya gudanar da wa'azi ko huɗu ba a ko'ina a faɗin jihar Kano ba. Sannan ta shawarce shi da kakkausan murya cewa ya guji irin wa'annan kalamai saboda za su iya kawo tashin hankali.
Kun zauna da shi ne kun ji ta bakin shi akan waɗannan zarge-zarge?
Hukumomin tsaro sun zauna da shi, ai an samu rahoto daga wurare daban-daban.
Da aka zauna da shi an fahimci cewa kalaman nashi ba shakka za su iya kawo tunziri?
Kwarai kuwa, kalaman nasa suna nan a YouTube, kafafen sadarwa na zamani na zumunta da ake magana social media. Idan har za ka bi kalaman, ai za ka ga cewa kalamai ne da za su iya kawo hanzari da tashin hankali.
Ba ka ganin kila wasu za su iya zargin ku da tauye haƙƙin addini?
Ai ba wanda ya ce kada ya addininsa. Akwai dama kamar yadda ka sani, shi yasa aka ce in za ka je kai addinin ka yi, amma kalaman da za su kawo tashin hankali da tarzoma na addini ai ba za a bar kowa ya gudanar da shi ba, amma ba za a hana kowa ya je ya addininsa ba.
Wasu suna ganin kamar dama akwai wata a ƙasa tsakaninsa da gwamnatin Kano, ake ganin kamar wannan mataki na da alaƙa da siyasa. Me za ka ce akan haka?
Gaskiya kada mu sa siyasa a wannan harkar. Su kansu 'yan sauran jam'iyyu, ba ma 'yan Kwankwasiya ba, na tabbatar da cewa ba za su goyi da bayan irin kalaman da wa'azin da ake yi ba. Na tabbatar ba za su goyi da bayan haka ba. Idan ko za su goyi da bayan haka, to kaga sai su fito su faɗa cewa suna goyon bayan. Wannan ba magana ba ce ta siyasa, magana ce ta tsaro, magana ce ta zaman lafiya.
Dakatarwa ce ta ɗan wani lokaci ko an dakatar da shi dindindin har abada?
Ana cikakken bincike. Lokacin da jami'an tsaro suka gama bincike suka gabatar da rahotonsu, to kaga a nan gwamnati za ta tsaya duba ta ga me ya kamata a yi.
Kamar yadda ka faɗa, akwai shafukan sada zumunta da yake amfani da su wajen yin wa'azinsa. An dakatar da shi daga wa'azi a masallaci ne koko har waɗannan shafuka na sada zumunta waɗanda ba ku da iko da su?
Ko da ba mu da iko da su, mun ba su cikakken shawara, kuma gwamnati tana nan tana duba hanyoyin da ya kamata ta ɗauka domin a hana yaɗa irin wa'annan wa'azi da shi Abdul Jabbar yake gabatarwa. Amma a nan jihar Kano, kamar yadda aka sani, an hana kuma ba za a bari ba.
To Jama'a, wannan shine bayanan kwamishinan shi yaɗa labarai na jihar Kano akan abin da ya kuma maganar da ya faɗa, ya ce kar a saka siyasa a ciki. Duk ɗan siyasan da ana taɓa mutuncin Annabi ya mayar da shi siyasa, to tsinannen ɗan siyasa ne, kuma Allah ya tsine mai albarka kowaye. Duk ɗan siyasan da ana taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ima yadda mutuncin Annabi siyasa, ni na faɗa daga kan wannan mambarin, ko ɗan wace mata ne, Allah ya tsine mai albarka. Kuma in Allah ya yarda zan zo zan yi bayani. Duk abin da yake nema a duniya kada Allah ya bashi. Wannan shine bayanin da za mu yanzu akan wannan matsala ɗin. To bari mu saka shi jawabansa mu ji, wanda shi kuma BBC ta je ta yi fira da shi, ku ji abin da shi kuma yake faɗa.
Ni dama na fi sha'awar rubutu. Yanzu na samu cikakkiyar dama da zan jawo takardu, in samu lokaci isasshe. Ina gaya malaman nan na musu bakin albishir, su jira littattafai a kusa waɗanda za su hana su bacci.
Za a ci gaba da wa'azi kenan ko kuwa an haƙura?
A'a, gwamna ya ce ba zan wa'azi ba, ta zan ci gaba da wa'azi? Kawai ni abin da nake faɗa shi ne, masu cewa mai mataki, ina ce musu magana ce ta shekara 2, ku je ku yi rijistar zaɓe kawai, shi kenan.
Kun ji, yanzu ya janyo takardu zai ci gaba da rubutu, malaman nan yana musu baƙin albishir. To me yake rubuta? Rubutun da za ka je ka a zo tattaunawa da kai ka ce sai an faɗi nukto ɗin, ka je ka sake bincike cikin abin da ka rubuta a dawo sannan ka ba da amsa. Ai kuwa ya san, duk wanda ya san harkar ilimi ya san wannan ba rubutun ka ba ne, rubutun wani ne ka je ka kwafo, kwafowa kai. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, maganar da yake faɗa yake cewa wai a je a yi rijista, yana nufin magoya bayansa in zaɓe zo saka da shi. Don ba mahaukacin ɗan siyasa ba wanda mamarsa ta ce masa je ka ka gani, babu ɗan siyasan da zai zo. Yanzu dai matsalan nan tare da saɓanin da ake da shi a Izala da ɗariƙa Ƙadiriya da ɗariƙar Tijjaniya, sannan su yi ittifaƙi akan abu, hadda 'yan gidansu, hadda wanda babansa ibari akan kujerarsa, sai ya zamanto dukkansa akan kuskure yake, shine daidai. To na san in kana neman kujera za ka ci zaɓe, kana ɗan siyasa, ba za ka iya yadda ba ka yaƙi ɓangare uku na Izala da ɗariƙa, ɗariƙar ma ka haɗa da Tijjaniya, ka haɗa da Ƙadiriya, kana neman ƙuri'a don Abdul Jabbar. Na tabbatar duk wanda ɓangare uku nan suka goya mai baya zai ci zaɓe, wanda kuma Abdul Jabbar ya goya mai baya shi kaɗai, na rantse da Allah ba zai ci zaɓe ba. To babu ɗan siyasan da in dai mutum ba mahaukaci ba ne zai zo ya saba da ɓangarorin nan uku, ɓangaren Ƙadiriya da ɓangaren Tijjaniya da ɓangaren Izala, ya ɗauki ɓangaren Abdul Jabbar. Ba wanda zai haka. Bari mu ci gaba da jin shi. Kuma sannan rubutu da yake magana an yi, akwai ɗan uwa Malam Kabiru Bashir, Allah ya saka masa da alheri, ya rubuta littattafai guda biyu. Kullum maganan da nake faɗa, masu kuɗi ne da muke da su da mutuncin addini bai dame su ba, kuɗin su ya fi damun su. Amma masu kuɗin mu suna jin tsoron Allah. Abinda Malam Kabiru Bashir ya rubuta littattafai guda biyu wajen raddi ga mutumin nan da ɓannashi, ya kamata a ce sun fito da kuɗin su, musamman Kanawa da kuke yanzu. Ga wancan littafin nan, miƙo min shi littafin can, gashi nan. A yo gaba, yo gaba, yo gaba, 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 ƙare gaba, ƙare gaba. To shi miƙo min wannan littafin. Yanzu wannan littafin Risalatu Raqu al-Aswa fi Raddi ala Sabbil Ashabil Mudda'i annahu min zawil Intisab. Wannan littafin gashi Mala Bakar Madate ne ya rubuta shi. Tare da Mala Bakar Madate kowa ya san ɗan ɗariƙa ne, amma na ce wannan littafin an samu lokaci yana daga cikin littattafan da za mu karantar da su. Ba nan kuma saboda a ciki ba ɗariƙar Tijjaniya iya da ba ibata kariya, a'a, magana iki ta ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya a wannan littafin. To kar a ɗauka cewa shi kaɗai yake ta rubutu yana cika baki, yana rubutu kuma ana masa raddi na ilimi. Cikin wanda suka yi masa rudud ɗin nan akwai Malam Kabiru Bashir, ya rubuta littattafai guda biyu, kuma yanzu ma akwai littafi guda biyu da yake kan hanya yana rubuta. A samu wasu masu kuɗi su fito da kuɗinsu a buga littattafan nan a yaɗa su cikin al'umma, shine taimaka ma addini. Ba kana da kuɗi ba ka je ka shaƙi ana taɓa mutuncin Annabi.
Maƙaryatan banza, sai mutum ya zo ya mana kuka cewa an taɓa mutuncin annabi. Ga ka da kuɗin da zaka ba annabi kariya, ka ƙi ba shi kariya. Bari mu je mu ci gaba da jinsa, mu ji me yake faɗa.
Ni dama na fi sha'awar rubutu. Yanzu na samu cikakkiyar dama da zan jawo takardu. Ne son ya gane hakikar abin da gwamnatin Kano ta aikata ta shekara 2, ku je ku yi rijistar zaɓe kawai shikenan. In dai da gaske kuke, ku je ku yi rijistar zaɓe, wanku ya isa ku sauya gwamnati kawai, magana kenan.
To malam zai fito takara ne?
A'a, ba zan fito ba, amma na san za a samu masu adalci za su fito. Waɗanda za su yi mana adalci, mu ba su ƙuri'a su yi mana adalci, su ma kuma waɗanda suke mana zaluncin su ɗanɗana kuɗa su insha Allahu ta'ala. Akwai hira da aka yi da
Kaji baƙin azzalimi wanda yake taɓa mutuncin manzon Allah, shi yake cewa an zalunce shi. Yanzu ku kalla ku gani. Wannan makarantar an san ɗabi'ar ta, bata cika kiran sunan mutane ba in ba alheri za ta faɗa ba, za ka faɗa ba, za ta faɗa a kanka ba. In ba irin wannan da kan gare wasa ta bayyana ba. Amma mawaƙi ne fa daga cikin mawaƙan Hausa a nan ƙasar yanzu ya gane cewa wannan mutumin maɓannaci ne, ba annabi yake karewa ba. Maganganun da ko babansa ba zai yadda jingina Musa ba in yana magana, sai ya faɗa, sai ya faɗa akan annabi, wai kuma da sunan yana kare annabi. Haka yake yi ba. To wai baƙin azzalumi lamba ta ɗaya shine yake cewa wasu sun zalunce shi. Bari mu ci gaba da jinsa mu ji me yake faɗa.
Ni dama na fi sha'awar rubutu. Ko su waye a ƙarƙashin duk wani abu da ake mun, kuma da bakinsa ya faɗa ya yi itirafi cewa su ma gwamnati sun san zalunta ci za su fito. Waɗanda za su yi mana adalci, mu ba su ƙuri'a su yi mana adalci, su ma kuma waɗanda suke mana zaluncin su ɗanɗana kuɗa su insha Allahu ta'ala. Akwai hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya. To duk mai son ya gane hakikar abin da gwamnatin Kano ta aikata na zalunci baƙiƙirin, ina ba shawara ya je ya saurari wannan hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya a gidan rediyo. Za a ji ya faɗi ko su waye a ƙarƙashin duk wani abu da ake mun, kuma da bakinsa ya faɗa ya yi itirafi cewa su ma gwamnati sun san zalunta ta ake, kuma bisa ƙa'ida ake mun abubuwan da ake. Wannan kama daga ta filin karatuna, tarona na hatima da na yi, sannan tsarin koyarwa ta, sannan shiga haƙƙina da al'umma da datse lallai sai an raba ni da al'ummar da Allah ya sa suke ƙaunata, suke kuma sha'awar karatuttuka na. To ina cewa wanda yake sai ji amsar wannan tambayar ya je ya nemi wancan program, don mai magana da yawun gwamnati shi ya faffaɗa da bakinsa ga waɗanda suke ta abubuwan nan, kuma da bakinsa ya faɗa cewa gwamnati ta tabbata zalunci ne ake min ba bisa haƙƙi ba.
To amma gwamnatin ta zarge ka da cewa kana kalamai na tunziri da kuma waɗanda ba su dace ba a tafsiran da kake yi, wanda hakan kamar ta da zaune tsaye ne da kuma barazana ga tsaro.
Allah ya sauka. Maganar tunziri, ita gwamnati a layin ilimi take ko a layin addini har da za ta gane me kalmar tunziri? Ca nake abin da yake haƙƙi na addini yadda Allah ya faɗa kula tu burhanakum shine a haɗa ni da su mu zauna tukunna su tabbatar da laifin, sannan hukunci kuma ya biyo baya daga gwamnati. Yaushe ta haɗa mu muka zauna da su har ta gane cewa abin da nake faɗa tunzura jama'a ne? Ta nake bayani da hujjoji na su za su tabbatar da cewa abin da nake yin nan tunzura jama'a ne kuka gaskiya ce nake faɗa. Kuma wannan ba da gwamnati za mu yi ba, da su malaman nan za a yi, wanda bata shirya an yi wannan ba har ta zartar da hukunci daga ɓangare guda, saurara ɓangare ɗaya, wace irin kotu ce wannan?
To ana zargin ka da cewa kana kalamai waɗanda ba su kamata ba duk da a kan wannan ɗori. Amma ana cewa kamar kana ɓatanci ga sahabbai ko kana zagin su, wanda ake ganin wannan na sosaran musulmai da yawa a Kano.
A'a, ko kaɗan. Ina dai fito da wasu haƙiƙoƙi da suke tona asiran maƙiya ma'aiki da suka zalunce shi, suka zalunci ahalinsa, suka kuce-kuce addini, suka ɗora mu kan wani abu daban, musulunci yana wani gu muna wani gu. Kuma in gaske ne, me yasa suke gudun mu zauna da su su kawo ɓatancin da suke faɗa? A bijirawa an tambaye su ina ɓatancin, babu. Har yau ba su iya kawo shi ba, sai dai a datsa magana mai tsayi da naita ta awa 1 sai a ɗauko sakan 5 ko sakan 10. Ya za ka fahimci maganar da aka yi ta awa 1 ko 2 a sakan 5? Haka nan babu wani ɓatanci. Ɓatanci yana cikin Bukhari, shi ya rubuta ɓatanci, Muslim da sauran marwaita da suka nasabta annabi miyagun al'amura waɗanda kuma ba a guna kaɗai ake ji ba, magautan musulunci na fito da suna ta rusa addinin kuma ba a iya tararsu. Wannan shine hakikar abin da yake faruwa. An wa annabi sallallahu alaihi wasallama ɓatanci, ni kuma ina ƙoƙarin rushe da ingije da gyara wannan barna da aka yi.
To yanzu gashi an dakatar da kai, me za ka yi na gaba?
To shi dama ai kamar da na sha faɗa wa 'yan uwa, ni ina da ayyuka da yawa. Kusan dama mutane su suka matsa min kan lallai suna da sha'awar in ci gaba da bijiran musu da karatuttuka. Amma a waƙiya ta gaskiya ni dama na fi sha'awar rubutu. Yanzu na samu cikakkiyar dama da zan jawo takardu in samu lokaci isasshe ina gaya malaman nan na musu bakin albishir su jira littattafai a kusa waɗanda za su hana su bacci.
To a jama'a, kun ji bayanan da yi akan wannan matsalolin. Akwai nukɗoɗi kamar haka. Nukta ta farko, ya kafa hujja da kwamishinan ilimi na jihar Kano, wanda shi kwamishinan ilimi ɗin ya rifarin tu cewa zaluntan Abdul ake yi, har ya ce ma a koma a ji a saurari firar shi da ya faɗa. Kuma kowa ya ji bayanin da shi mai girma gwamna wa duniya. Don ya tabbata shi kwamishinan ilimi ya faɗi wa'incan maganganun. Yanzu babu baƙin azzalimi ta harshen shi kwamishinan ilimi irin gwamnan Kano. Don haka ina kira zuwa ga gwamnatin jihar Kano da malaman jihar Kano da dukkan ɓangarori, dole ne ta sauke kwamishinan ilimi domin yana mata zagon ƙasa. Kamar yadda shi mai girma gwamna ya faɗa, matsala ce ta ana zagin annabi, amma wani yana kallo kuma kwamishinan shi ne yana cewa, yana ikirarin cewa wannan mutumin zaluntarsa ake. Ko dai ya zama kwamishinan nan maƙaryaci ne, maha'inci ne, ko kuma ya zamanto abin da ya yi da'awa cewa da gaske an zalunce shi. Cikin biyu sai an samu ɗaya. Da haka muna kira zuwa ga malaman jihar Kano, wannan kwamishina kakku ƙyale shi, kakku bari ma dama gwamnatin nan mutane ne suke zaɓar ta ya ci gaba da zama akan kujerarsa ta kwamishina. Don haka wannan shine kiran da nake, abu na farko. Abu na biyu, maganar tunziri da aka mai, ya ce shi bai tunzura mutane ta hanyar maganganun da yake. Wannan mun faɗa, mun ce kowa ya gani a social media ya yawo, mawaƙa ma sun gane maganganun da yake faɗawa annabi baƙaƙen maganganu ne wanda ko mahaifin shi in yana da mutunci bai kamata ya jingina wa mahaifinsa wannan maganganun ba, ballantana shugaban halitta. Wanda kuma zan kunna wasu daga ciki mu ba da misali a kansu, mutane su ji rashin mutuncin da rashin tarbiyyan da rashin ladabin da dole wanda ake ana faɗawa annabin wannan al'ummar ba yadda za hankalin mutane ya kwanta. Abu na uku, ya ce gwamnati ba ta layin ilimi. Gwamnati wato yana cikin kurakuran da malaman addini suke yi da dama ko ɗaliban karatu. Yanzu gwamna Ganduje, kasancewar yana gwamna daban, kasancewar kuma bai san matsala ta karatu ba daban. Da yawa ba su san cewa ba ya yi karatu a Sudan, yana iya ta'abiri da Larabci. Wasu ba su san wannan ba. To sai yake ɗauka cewa tun da shi malami ne na addini yana karantarwa, to kuma duk wani wanda yake ba wannan sashen to bai kamata a ce ya san komai na addini ba. Kasancewa suna harkar mulki ba shi yake cewa kuma a matsayinsu na musulmi wannan bai nuna cewa ɗif suke ba su san komai na addini ba sai abin da aka ce musu. Sannan ya ce baya zagin sahabbai. A in kai dabba ne, mutane da suke bibiyar ka suke sauraron ka ba dabbobi ba ne. Kowa yana jin irin maganganun da kake faɗa akan sahabban manzon Allah. Wanda ka kalle shi ka ce man maƙaryaci ne, yabansa kai ko zaginsa kai? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ce wane makwaɗaici ne, wane kaza, irin waɗannan kalmomin. Yanzu shekaran jiya da wasu suka yi program cikin 'yan ɗariƙu, akwai ɗaya daga cikin ɗaliban shi da ya je ya rubuta, kuma akwai odiyon yana yawo wanda suke cewa sun rantse da Allah sun fi son shi sama da Abubakar da Umar sau 1000. Yawa, in kuma za a zagi Abdul Jabbar sai sun zagi Abubakar da Umar. Ba gini yi masa ta ƙarƙashin ƙasa ba ya nuna cewa Abubakar da Umar ba su da kowace kima a addini. Me yasa ba su ba da misali da babanka ba? Me yasa?
Saboda ka nuna musu cewa babanka yana da kima a gurinka, shi yasa sai suke kimanta babanka. Amma lokacin da ka nuna Abubakar da Umar ba su da kima akan addini, sai suke jin cewa sun fi ganin kimarka da girmanka so dubu sama da Abubakar da Umar. Sannan maganan ainihin wato ya ce wai sai je wata magana doguwa sai a zo a datse ta. Amma fa mutumin nan ya manta fa yana cikin mutanen da a da malamai da dama haka yi ta musu raddi. Zai ɗauko maganan malami sai ya kunna, shi ma ba zai bari a saurare ta duka ba, iya inda yake so ta maganan malamin zai kunna, sannan ya yi mata raddi. Haka fa ya dinga yi fa, haka ya dinga yi a da, kowa ya san wannan. Sannan magana ta gaba, maganar Bukhari da Muslim da ai mun faɗa a nan gurin muka ce da magana kake ta kara annabi, da ba akan Bukhari da Muslim kaɗai za ka tsaya ba. Sai ya faɗa cikin maganganunsa sai ce shi babu ruwan shi da littattafan Shi'a, saboda ba a nan matsalarsa take ba. Kuma mun ba da misalai a nan wajen, misalai da dama akan wannan matsalar. Ya ce shi matsalarsa tana littattafan sunna ne, haka ya faɗa. To amma bari mu je mu ba da misalai cikin abubuwan da ya faɗa. Na farko, cikin maganganun da ya faɗa wanda yake cewa wai shi ba tunziri, bari mu ji maganar da ya faɗa a nan wajen, wanda dama haka ya faɗa.
Wato kiran da nake, wanda ni na kashe ni matsala zai bashi, a zato na matsala zai bashi. Duk da ya ɗau shawarar da nake ta bashi, mashawartan da nasa ba su da tunani. Su ma da suna da tunani da ba su jawo mai wannan masu. Haka kawai fa ina zaune, ban zubar musu ba, ban taka musu ba, ba abin da ne musu. Kawai suka taso ni gaba bayan Allah ne, sai da suka ga wutar nan ta fara ci ta zama haka. A gaban ku na maimaita, na ce mai girma gwamna, inda abin da nema ni ban gane mene ba a Kano ake ta mun wannan masifa. Idan Ganduje ya turo a harbe ni, ya sani ba ni harbe ba, Annabi Muhammadu ya harbe. Shi ne ya ce wannan haƙina ne in tsaya kai.
Idan Ganduje ya turo aka harbe shi, ya sani ba shi aka harbe ba, Annabi Muhammad aka harbe. To na bar wannan ta'aliki ga wanda ke saurare. Ba mu sani ba, shin Abdul Jabbar darajarsa ta ɗaga ta kai ta annabi ne, ko annabi ne matsayinsa isa ko ya dawo kamar Abdul Jabbar? Shi ne ba mu sani ba. Idan ko ka ce a'a saboda yana bibiyar haƙƙinsa ne, ai duk kowane musulmi ba za aka cuce shi, umarnin ba nashi ba ne shi shi kaɗai, dan annabin Allah bai aiko shi dan kai kaɗai ba. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Sannan Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Haka Allah ya ce. To sai ya zamanto ba ma kai ba kenan, duk wani musulmi da yake bin haƙƙinsa aka kashe shi, to in an kashe shi annaba aka kashe. Amma mutumin nan saboda bai da kunya, bai da mutunci, kuma Sayyidina Usman yana sirikin manzon Allah aka kashe shi, sai ya ce wai Sayyidina Usman saboda wai talakawan sahabbai ne suka bi shi suka ainihin wato kashe shi. Haka ya faɗa wannan mutumin, haka ya faɗa. To bari mu je mu ji a gaba me kuma yake faɗa akan wannan matsalar dangane da ya ce ba tunzurawa ba ce. Bari mu ji wannan, mu ji abin da yake faɗa a nan wajen.
To sai abu na ƙarshe shine shi ma abin da ya faɗa ɗin dai akan
Wata mace ta zo gun manzon Allah, fa aradat alayhi nafsa, ko ta'ridu alayhi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa. Shine bijar da kai ko shi ake ce kwarkwasa ko? In mace ta yi, namiji a ce me kyarkyara ko? To ta zo tana kwarkwasa. 5120. Kala ta Rasulullah, alaka bi haja, kana da buƙata ta? Wanda na ce datsa shi yayi, ku duba 6072 karashen yana can. Ma'ana bayan hadisi 952 ya aji amsa.
Ta zo duk ta yi masa kwarkwasa, amma ba amsa nan, sai dai an faɗi yar Anas ta ce wa sau a tawo wa sau abun kunya, abun kunya, wannan mace ba ta da kunya. Sai ce ta gafara can, ta fi ki shawarar na ce ta zo ta gaya mai amsa. Duba 952 in kana son ka ga amsar ƙarara, to kuma Muslim 2326. Ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina ga ko ina sha'awarka. Fa qala ya umma fulani, unzuri ayyas sikaki shi ta aka biya laki hajataki. Umma fulani fa Ummu Sulaim fa kenan, kuma ina da hujja kan haka, uwarsa yake nufi. Ya umma fulani, Ummu Sulaim uwarsa. Wallahi na gano hujja mai ƙarfi da ta nuna mun ƙararra babar sai yake nufi, ta je ta ce da Annabi tana sha'awarsa. Kenan duk wannan kwane-kwanen da yake na zuwan Annabi gidansu shine fito mana da ƙarara. Ta fa ga Annabi sha'awarsa take, kuma ya ce je kike nemi wuce jirani, zan zo in biya miki buƙatar ki. Fa khala ma'aha fi ba'd turki hatta faragat min hajatiha. Yaje same ta a inda ta ɓuye biya mata bukatarta. A Bukhari da Muslim. Duk sun duba sun gani, da babu wannan da ina kurkuku yanzu.
To, wannan shine irin karatun da yake ja, ya ce akwai a Bukhari da Muslim an zagi Annabi, shi kare mutuncin Annabi zai. Allah ya tsine makareci. A cikin abubuwan nan ya faɗi kalman ta'aridu, ya ce ta zo gaban Annabi tana masa kwarkwasa. Duk duniya har da lahira babu wani malami a duniya da ya taɓa fassara kalman ta'aridu a wannan hadisin da ma'anan kwarkwasa. Wanda muka ce kalmar da Ƙur'ani ya faɗa a kan Annabi cewa wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsa halin nabi, idan ta ba da kanta ga Annabi, ya fi fitowa fili sama da ma'anan ta'aridu. Amma kuma ga Allah ya faɗa mana ya ce wala junaha alaikum fima aradtum bihi min khitbatin nisa, babu laifi cikin abin da kuka bujuro kanku na cewa ina son ki zan aure ki. Kuma ya halatta namiji ya so mace ya aure ta, mace ta so namiji ta aure shi. Shi yasa shi ba mu sani ba tsakanin tsoho da tsohuwa wane ne in nuna wani yana buƙatar wani. Dole dai akwai wanda ya gabata, ko dai ya zamanto duk da dai ba ma so mu shiga wannan babin, amma dai mutane su kiyaye saboda janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sana abu na uku, ya fassara kalmar alhaja da zina, wanda kun ga ba haka yake a cikin hadisin ba. Shi yake so ya faɗawa Annabi bakar magana, shi yasa ya fassara haka. Sana abu na uku, ya fassara fa kalama ma'aha, ya keɓe da ita, ma'ana Annabi ya shiga lungu ya amfani da ita, wanda duka babu haka a cikin hadisi. To alhamdulillah, mun gode ma Allah da mutanen gari wayannan kakkara damu da su. Kaso 10 na mutane, in kaso 8 sun fahimci saƙonka, to kaso 2 kakka damu da su. Wanda na tabbatar al'umma sa a cikin al'ummar Najeriya ko kaso 1 cikin 10 ba su kai ba, kai ko rabi ma ba su kai ba. Kuma da izinin Allah, duk wanda yake bin tafiyar dan ya gane gaskiya ne dalilin da yasa ya shiga, ba zai bar duniya ba sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa gaskiya kafin ya bar duniya. Abu na ƙarshe da nake so in je kansa, ko na kusa da ƙarshe, maganar da ya faɗa, ya ce shi matsalarsa ba a cikin littattafan sunna take ba, bai da matsala a cikin littattafan shi'a take ba, a'a, shi a cikin littattafan sunna ne yake da ainihin wato matsala. Haka ya faɗa da bakinsa. To bari mu ji me yake ainihin wato faɗa da bakinsa, tunda ya ce shi matsalarsa wato ba ta littattafan sunna, matsalarsa tana littattafan shi'a. Abinda ya faɗa kenan da ainihin wato bakinsa. Bari mu ji me yake faɗa, wanda wannan magana ce da kowa ya san cewa ta shahara cikin maganganun da ya ce shi matsalarsa ba a littattafan sunna take ba, ba a littattafan shi'a take ba, a littattafan sunna take. Ma'ana ko da an ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan littafin, saboda ya ɗauko kwangilarsu yana so su ya ƙarasa aikin, to yana ganin matsalarsa ba a nan take ba, matsalarsa tana cikin littattafan Sunna ne, haka shi yake gani. Saboda haka muka ce mai har yanzu ma a karatun da yake da bincike da sauransu da sauran shi, dan akwai waɗanda sun riga shiga gaban shi a wannan babin akan wannan matsalar. Wannan shine cikin maganganun da ya dinga ainihin wato faɗa akan waɗannan matsalolin. Bari mu duba nan cikin kwamfutan nan, tunda mun ce za mu kunnawa mutane. Ka san akwai wani yanzu in bai ji ba sai ya koma gefe ce kaga makaryata sun ce za su kunna, gashi nan ma ya kasa kunnawa. A'a, ai idan muka ce za mu kunna ɗin, to da izinin Allah sai mun kawo akwai shi. Bari mu tafi nan mu ji me yake cewa. Yanzu ko?
Muna magana ne akan abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan shi'a ba. Ni a nan matsala ta take. Duk da wannan sunan na cirewa kaina shi. A da narki Ahlus sunna, ba ni ba Ahlus sunna. Na fita daga cikinta, sunana musulmi. Muna magana ne akan abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan shi'a ba. Ni a nan matsala ta take. Duk da wannan sunan na cirewa kaina shi. Muna magana ne akan abin da ya zo a littattafan sunna, ba a littattafan shi'a ba. Ni a nan matsala ta take. Duk da wannan sunan na cirewa kaina shi.
Yana magana ne a littattafan sunna, a nan matsalarsa take, ba a littattafan shi'a ba. Yana da kyau mai saurare ya fahimci wannan ibara, wanda muna ganin cewa da annabi yake karewa da gaske, ta ko a ina aka taɓa annabi ya kamata duk wanda ya taɓa annabi ka kai mai farmaki. Amma sai ce shi matsalarsa ba a littattafan shi'a take ba, a littattafan sunna take.
A da narki Ahlus sunna, ba ni ba Ahlus sunna. Na fita daga cikinta, sunana musulmi kawai, ba ni da wata firka. Ahlus sunna na fita daga cikinta, ba na yi, ba na yi, ba na yi.
To wannan shine abin da shi yake faɗa, yake cewa wai ba shi da firka, zuwa mutane dabara. To magana ta ƙarshe da nake so in je kanta, kuma zan je kan wani hadisi, zan zo zan ba shi amsa daga ƙarshe. Dan ya yi ƙalubale a cikin karatun da ya yi wanda ya janyo maganar ɗan Fodiyo a cikin bayanin wujubul hijira. Gobe ina da azuzurruka, amma ba mamaki da safe jibi zan mai da martani. Ya yi bayani cikin karatuttukan shi akan bayanin wujubul hijira. Saboda mugun ha'inci ne mutumin nan, mayaudari ne lamba ta ɗaya. Sai ya tafi cikin littafin Shehu Usmanu, sai ya ɗauki wata gaba ɗaya wanda ko layi biyu bata wuce ba, don ya kafa hujja da ita ta taimake shi. Sai ya ajiye duk raguwar. Tare da Shehu Usmanu yana girmama Abubakar da Umar da Usman. A cikin maganganun da mutumin nan ya yi, in wanda suke bibiya a baya, kalmar ruwaya da Dr. Bashir Umar Ali ya kawo, an yi ta rikici da shi tsakanin ya kadibu da yukadibu, ya ce babu, kuma an kawo mai hadisin kifi da ƙi magana ya isgili, wani hurtumin kifi, kamar yadda yake faɗa, wani hurtumin kifi, wai ana tsuntsu gasasshe daga sama, sai ga kifi gasasshe daga ruwa, don ya ƙaryata wannan hadisin kifin, wanda Malam Abdulmutallib hatta a geografance sai da ya ɗauko nauyin kifin da girmansa cewa zai yiwu. Yanzu ya gudu ya daina wannan magana. Yakan an ka kawo matsaloli, matsalan aure sama da huɗu ya kawo, an ruguje ta. To yanzu cikin maganganun da ya kama Abu Yunus Dausi ya yi magana akan sai ce inda wanda ya san shi a kawo, majahuli ne. Wanda a baya ina tuna musu ne mun kawo ce musu cikakken sunansa Sulaima bin Jubair, ainihin wato a Abu Yunus Addausi.
Wanda in masu saurare ba su manta ba, na kawo littafi guda 10 kan matsalar nan, wanda da na gama na ce tilka asharatun kamila. Bayan Abu Yunus Dausi da shi wannan mutumin ya ce in akwai shi wanda ya san shi ya kawo, maka kawo, ba wanda ya sake ko cewa komai a cikinsu. To sannan da matsaloli da dama da yake cewa in akwai wanda ya isa ya kawo, an ka kawo masa akan abin da ya shafi wannan. Sannan ya kawo maganan Abubakar bin Salim, shi ma ya ce ga hadisansa a Bukhari, inda wanda ya san shi ya kawo. Shi ma maka kawo masa littafi guda 10, maka ce masa shi ma tilka asharatun kamila, ga littattafai gunan guda 10, idan ya isa ya ce wani abu. Ya ce akwai hadisan Sa'ad bin Umar bin Abil Waqas a Bukhari, muka ce ƙarya yake, in ya isa ya kawo hadisin, bai kawo ba. Ya ce al Bukhari bai ruwaito hadisai da ga Jafaru Sadiq ba, muka ce bai ruwaito cikin Bukhari ba, amma akwai shi a cikin Al'adabul Mufrad, hadisai lamba 2. Mun kawo masa wannan matsalar, ya tsallake ta ya gudu, ya daina magana a kanta. Sannan daga nan ya zo ya tattauna matsalar Nana Aisha da kuma wato hadisin a wannan rawun ta an kawo hadisinsa ne saboda kawai ya ɗaga khilafanci. Wannan duk yana daga cikin maganganun da ya yi wajen nuna cewa kaza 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 kaza. Ya zo ya kawo ƙadiyar cewa Nana Aisha tana shakka akan manzancin manzon Allah saboda wancan hadisin, muka ba shi amsa a kanta. Sannan cikin maganganun da ya zo ya yi magana akan cewa babu wani sahabi da ake ce masa Maliku bin Sa'asa, shi ma muka ce a'a, ƙarya ne, akwai wannan sahabin. Hadisan Anas dan Maliku wanda ya shafi matsalar Isra'i da Mi'raji, ya zo ya ce ƙarya ne, shi ma aka ba shi amsa akan waɗannan hadisan. Daga nan guduwa yake sai ya tsallake ya ci gaba. Wannan matsalar ta ce wannan matar ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ma muka ba shi amsa tare da nuna jahilcinsa akan wannan matsalar. Sannan yana daga cikin abubuwan da shi wannan wato mutum mai da'awar ilimi ita tattauna da makamantansu wanda muka ba shi amsa a kai, shine akwai waɗannan maganganu. To sannan magana ta kusa da ƙarshe da nake so in rufe da ita cikin karatuttukan da ya yi, wanda barin duba in gani ko na sa karatun a nan wajen. Ya kamata a ce na saka karatun a nan wajen da ya yi magana yake cewa wai a me yake cewa wannan hadisin wanda al-Imam Bukhari ya kawo shi, babu ma ja'a fil garasi. Jama'a, wannan hadisin akwai inda ya zo cewa Abu Huraira da ya ce wato ila sadrihi fayansa min maqalati, ya ce fa basattu namiratan laysa alayya thawbun ghayruha. To da ya zo nan wajen cikin karatuttukan shi da Abu Huraira ya ce fa basattu namiratan, haka ya ce ko sai haka ya fasu wannan fassara ko? To ka tuno min inda ya wannan fassara, dan dama abin da ya ce inda wanda ya isa ya yi bayani. To ku duba ku gani da ya ce fa basattu namiratan laysa alayya thawbun ghayruha, saboda ya ce ba ni da wani tufafi wanda ba shi ba. Namira mayafi ne ko mayafi, sai ka cire shi, wanda in baka da wani a jiki, wanda akwai mayafi wanda ake yafawa a saman jiki, akwai kuma abin da yake rufe ƙasan jikin. Duk wanda ya je aikin hajji ya san ihrami da ake amfani da shi guda biyu ne. Akwai wanda zaka ɗaura ame, akwai wanda zaka yafa. Don mutum aka ce ya cire mayafinsa, ai kowa ya san ba cewa aka ya cire mai ba izar ɗinsa, gyautansa ba. To in ba yana so ya zagi annabi ba ne, ba yadda za ka yi ka zo fassara fa basattu na miratan cewa na cire mayafina, laisa alayya thawbun ghairuha, ba ni da wani tufafi a saman jikina in ba wannan ba. Tunda a cikin mutane ne manzon Allah yi wannan maganar, ba abin Abu Huraira shi kaɗai ba.
Cewa annabi ya faɗa, wa qala annabi yawman lan yabsuta ahadun minkum thawbahu. Kaga ahadun minkum, ɗaya daga cikin ku, hatta aqdiya maqalati hadhihi, har sai na gama magana ta. Kaga alal aqall in kana da kyakkyawan zato, kamar yadda a kissar matar annabi Allah ya ce walaula isami'tumuhu banna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. To abin da ya kamata in matar manzon Allah tana buƙatar kyakkyawan zato, ba wanda ya fi cancanta a kyautata wa zato in za a yi magana sama da shugaban halitta. To amma kaga sai ya zo fa basattu namiratan laysa alayhi thawbun ghayruha, sai ya fassara shi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin wato yi tsirara ne. Haka ya fassara wannan hadisin haka. To dama yana cikin hadisan da ya fassara lokacin kafin ya fassaran ya ce inda wanda ya sani ya ba shi amsa, na ma na san fassarar da zai ba yadda za a yi fassarar ta wuce haka. In ya zo tsayawa zai a kanta ya zagi annabi ya ce gashi nan an ce annabi kaza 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 ne. Ashe kaga har ma ya riga ya yi karatun ya faɗa abin da zai faɗa a kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kun ga abin da na faɗa, na ce daga nan ne sai izo kan wannan gabar sai ya ɗauke ta sai ya ƙara. Jama'a ku duba, za ku ga wannan littafin, ku duba daidai nan, za ku ga shi mai wannan littafin ya kawo shi a Bukhari, babul hujjati ala man qala inna ahkaman nabi kana zahira wa ma kana yagibu ba'duhum man shahada nabi sallallahu alaihi wa umur al-islami. To kun ga sai ka nan ban hadisi na 6582. To in ka duba a nan wajen zaka ga yana cewa ya qulu akbarani Abu Huraira qala innakum taz'umuna anna Aba Huraira yakthuru al-haditha ala rasulillahi inni, har zuwa ƙarshe a nan wajen. To sai ya ce wa qala man yabsutu rida'ahu hatta aqdiya maqalati thumma yaqbidu falan yansa shay'an mimma sami fa basattu burdatan kanat alayya fa wallazi ba'athahu bil haqqi ma nasitu shay'an minhu. To in kuka lura za ku ga wannan hadisin shine da shi wannan malamin ya kawo ruwayar a nan, sai ya bi ragowar ruwayoyin, sai ya je kan wannan ruwayan fa basattu namiratan laysa alayya thawbun ghayruha, sai ya ɗauko sai ya fassara cewa Abu Huraira yayi tsirara a gaban annabi dan ya zagi manzon Allah. Ku duba da kyau ku gani, shi yasa muka ce muku duk abin da yake ɗaukowa a nan littafin yake ɗaukowa. Ka duba wajen ka gani inda na ja layi, ka duba ga sunan littafin nan wanda wannan malamin ya rubuta, Jamalul Banna, gashi nan Tajridul Bukhari wa Muslim min al ahadith allati la tulzim. To hatta duk hadisan da yake magana, wannan malamin shi ya tattara hadisai sun kai 2000, ya ta ishara zuwa ga cewa suna taɓa mutuncin annabi a babi na kaza. Kar ku ɗauka cewa wai ko wani karatun kirki yake yi, a'a, a nan ne. Kuma ku duba da kyau ku gani ga inda littafin yake, ga inda na ja layi, daga nan ne sai ya tafi, sai ya bar ragowar ruwayan, sai ya ɗauko wannan hadisin sai ya kawo yake hujja da shi. So saboda haka shi ya ɗauka wai ba a san ina ba ne yake ciro hujjojinsa, haka ya ɗauka. Da haka daga ƙarshe za mu rufe wannan majalisi na yau. Ina kira zuwa ga waɗanda suke sauraren shi, musamman waɗanda suka yadda da abin da suke ganin kamar addini yake yi. Lallai dole ne yanzu mu zage damtse, musamman ni, tunda na san cewa lallai wannan makaranta tana cikin masu tayan musu da hankali. To za mu ci gaba da raddi na ilimi a maganganunsa da i. Kuma karatu rubutu in ya wannan shirman banza zai yi. In ya rubuta yanzu ma da ya rubuta mai rubuta, kai ba karantar da mutane a lola kake ba, kai ba sallah ba, kai ba azumi ba, kai tafsirin Qur'ani ba yi kake ba, dan ba iyawa kai ma. Wani littafi nawa ka karantar da mutane mai amfani? Babu. Kiran da nake ga waɗanda suke bin sa tsammanin suke gaskiya ne, kafin ku bi shi wasu sun bi shi. To ka dinga addu'a. Idan mutumin nan abin da yake kai da gaske gaskiya ne, to kana roƙon Allah ya bakka akan shi. In ba gaskiya ba ne, ko kana son shi, kana roƙon Allah ya buɗe ƙirjinka ya haskaka maka shi ka gane gaskiya. Wannan shine kira na farko da muke da shi.
Kira na biyu wanda shine na ƙarshe, ba mu gushe ba, muna fatan alheri ga gwamnatin jihar Kano wajen irin wannan matakin da ta ɗauka, kuma shine matakan da ya kamata kowace gwamnati ta ɗauka lokacin da irin wannan rigingimin suka taso. Kira na uku da muke da shi, wannan kwamishina na ilimi da ya istishhadi da shi, ya kafa hujja da shi, gwamnatin jihar Kano da malaman jihar Kano da al'ummar jihar Kano wala dole su ɗauki mataki a kan shi, kar su ƙyale shi. Abu na ƙarshe wanda shine na ƙarshe, wannan abin kar a mayar da shi siyasa, ba siyasa ba ne, abu ne da yake da alaƙa da mutuncin Annabi. Kuma wallahi kamar yadda muka faɗa, duk ɗan siyasan da ana taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mayar da mutuncin Annabi ya koma siyasa, to wannan ɗan siyasan muna roƙon Allah ya tsine masa albarka, ko waye shi kuma ko ɗan wace mata ne. Duk wanda za a taɓa mutuncin Annabi ya mayar da mutuncin Annabi ya koma siyasa, to wannan ɗan siyasan kowaye muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ɗan siyasan duk da zai haka, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine masa albarka. Abu na ƙarshe da nake so in rufe da shi, maganganun wato ɗan uwansa na gidansu ɗaya daga ciki, shine Alƙali Mustapha da ya faɗa. Za mu ji me ya faɗa akan wannan ainihin wato ƙadiyya ɗin. Bari mutane su yi haƙuri.
Ciniki da su aiki. To daman Allah ce minal jinnati wan nasi, shedanin akwai na aljanu, akwai na mutane. Saboda haka shi wannan shedanin zai iya kama baki ya zagi sai na Umar. Wa ashadduhum haya'an, wanda yafi kowa kunya a musulunci Usmanu, in ji manzon Allah. Wa aqdahum Aliyun, kuma wanda yafi kowa sanin ilimin hukuncin musulunci shine Sayyidina Ali karramallahu wajahu. To abinda iyayenmu suka dora mu akan kenan, mu san girman su gaba ɗaya, ba a ɗauko saɓane saɓane da suka yi ba, wanda mutum shi da uwarsa ma sun yi saɓani, shi da ubansa ma sun yi saɓani, amma bai je ya rubuto yana koya wa mutane ba. Sai saɓane saɓane na sahabban manzan Allah da suka yi a junansu, wai kuma shi ya zama makaranta yanzu saboda raini. An raina Allah, an raina Annabi, an raina manzan Allah ɗin. Allah ya rufa mana asiri. Wa haisu ma kana Sa'ad bin Abi Waqqas fal haqqu ma'ahu. Manzon Allah ya ce duk inda Sa'ad bin Abi Waqqas yake to yana tare da gaskiya. Wa Sa'id bin Zaid min ahibba'ir Rahman, shi kuma Sa'id bin Zaid yana cikin wanda suke son Allah, Allah ma yake son su. Wa Abdurrahman bin Auf min tujjarir Rahman, shi kuma sai na Abdurrahman bin Auf yana da dukiya, ya ce suna cikin wanda suke ciniki da Ubangiji, Ubangiji yake ciniki da su. Wa Sa'id bin Zaid wa Aminullahi Abi Ubaidatan ibn al-Jarrah, amintacce kuma a bayan ƙasa wanda yafi kowa amana shine sayyidina Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Wa li kulli nabiyyin sahibu sirrin, dukkan annabi yana da abokin sirri wanda suke sirri da shi. Wa sahibu sirri Mu'awiyatu, shi sai na Mu'awiyan nan da aka kuma hawan kansa da lugude a kansa, to manzon Allah gashi abin da yace sahibu sirri. Faman ahabbahum faqad naja, duk wanda ya so su inji manzon Allah ya ce ya tsira. Wa man abghadahum faqad halaka, duk wanda ya ji yana kin su to ya halaka. An Abi Musa al-Ash'ari, arwaito daga sayyidina Abi Musa al-Ash'ari, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nujumu amanatul lisamai, da ka daga ido ka ga tauraro a sama to ka san sama tana cikin aminci, ba za ta faɗo wa ƙasa ba. Fa iza zahabatin nujumu atas sama ma tu'ad, duk sanda ka daga kai sama kaga Allah ya tafi da taurari to akwai matsala, akwai matsala. Wa ana amanatul li ashabi, ni kuma ni ne amincin sahabbaina. Yanzu wannan cin mutuncin da ake wa manzan, ake wa sahabban, ai dan ba manzan Allah ne. Inda akwai manzan Allah wani ya isa yayi? Sai ce iza zahabtu, to idan na tafi, ata ashabi ma yu'aduna, to Allah zai saukan musu da abin da ake musu alƙawari cewa bala'i zai cin musu bayan manzan Allah.
To yanzu gashi mun tabbata ba manzon Allah, shi yasa yanzu ake iya zagin su. In mutum yana da mutunci a ce wannan abokan ubanka ne, ka zagi abokin babanka, to ka tabbata mara mutunci. Wa sahabi amanatun li ummati, su kuma sahabbaina su ne wato tsaro ga al'umma. Mutukar mutuncin sahabbai ya tsira, to jama'a za su tabbata cikin aminci. To yanzu mutuncin sahabban ya tafi, ana iya turawa a waya a ɗura wa Umar, Abubakar ashar da shi da babarsa. To yaya gabas ba za a yi kashe-kashe ba? Yaya yammacin Najeriya ba za a yi kashe-kashe ba? Yaya kuma tsakiyar Najeriya ba za a yi yunwa ba da satar yara ba? Saboda manzan Allah ya faɗa, duk sanda mutuncin sahabbai ya tafi, to al'umma kuma sun shiga cikin bala'i da musiba. Fa iza zahaba ashabi ata ummati ma yu'adun. Daga sanda mutuncin sahabbai ya tafi, to shikenan al'umma kuma sun shiga cikin bala'i da musiba. Shi yasa kullum muke ta kuka cewa a hana su masu mulki su hana. Yau yadda idan aka shiga aka zagi sarki, to za a ɗaura mutum, mutum ba zai kwana ba. Yau in ka zagi gwamna, to wanda ya zagi nan ba zai kwana ba. To yaya za a bar wanda ya zagi sai na Anas ko Abu Huraira ko Abubakar ko Umar yana bacci a kan gado yana hutawa, bayan sun ruguza dukkan aƙidar da manyan musulunci suka zo da ita, kuma da sunan ɗariƙa? Su waɗanda ma ake wa tambarin cewa su 'yan shi'a ne, ba mu ji suna yi ba. Amma sai wani daga gidan Tijjaniya sai ya fito sai ya zagi Umar, wani daga gidan Ƙadiriya sai ya fito sai ya zagi sabon manzan Allah, sai ya zagi Anas, sai ya zagi Abu Huraira, sai ya ce Abubakar ya yi ha'inci, Umar ya yi ha'inci, Nana Aisha ta yi ha'inci, maƙaryaciya ce. Kuma garin nan da sarki da gwamna da mai unguwa da kansila da ciyama duk sun kore mu daga musuluncin. Me musuluncin wanda babu Abubakar a ciki, babu Umar, babu Usmanu, babu Aisha, babu Dalhatu, babu Zubairu, babu Anas, babu Abu Huraira? Wani musulunci ne ya rage? Saboda an mai da mu shashashu. Duk wanda ya zagi Umar to ya kori duk al'umman nan daga musulunci. Duk wanda ya zagi Abubakar ya fitar da dukkan al'umman nan daga musulunci. To sai a gaya mana musuluncin uban wa muke? To idan Allah ya sa sun ji sun hana, to shi kenan gari sai ya zauna lafiya. Amma wallahi irin yadda ba a zagin sarki a zauna lafiya, ba a zagin gwamna a zauna lafiya, ba a zagin shugaban ƙasa a zauna lafiya, wallahi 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 billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya zage zagin Umar, wallahi sai Kano ta ƙone, wallahi sai mun fita. Wallahi mu kullum mu ba zai bari mu ji a zagi Umar, Abubakar, Usmanu, Aliyu ba. In ma su hana, wa in ma wallahi al'umma ba za su bari ba, wa in ma su gani ana yi. Kuma abinda Neja ta yi rabi ta yi, ta hana shi wa'azi ba shi ba ne. Kai ka zagi Umar ka ce ba musulmi ba ne, ya yi ikirari da bakinsa ya ce eh shi ne, to sai a hukunta shi. Ba kawai ba a ce an hana shi sallan me. Ka zagi waɗanda suka zo da sallar ka ce kana wata sallah, sallar me kake yi? Addinin da Imam Maliku ya tafi akai, addinin da duk a'immatul arba'a suka tafi akai, addinin da duk wani wali akai ya tafi, addinin da Shehu Usman ya zo ya zubar da jini ya tafi ya kafa.
To, wannan shine ƙarshen kuma abin da shi wannan ɗan gidan marigayi Malam Nasiru Kabara ya ja hankali. To shine abin da daga lokacin da mutane suka fara ɗaukar makami To shi kenan, shi dai ba zai fito a tattaunawa ta ilimi da shi ba, dan da zai fito da ya fito, sannan zai ci gaba da zagi kuma ya ɗora ɗalibai kan zagi. To tunda ko ba zai fito ba, to lallai kuwa ba kan yadda za a yi a ci gaba da zagin sahabban manzon Allah da annabin ma baki ɗaya.